الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A shugabannin Hisba ɓangaren provost da kuma waɗanda suka gabatar da fefa da dakarunmu na Hisba ɓangaren provost, assalamu alaikum wa rahmatullah. A hakika wannan rana da aka gabatar da waɗannan bitoci da horaswa da faɗakarwa da kuma sassaita aiki da daidaita shi, wani abin farin ciki ne a wannan hukuma tamu ta Hisba, a samu kowane ɓangare ya yi irin abin da kuka yi, domin wannan shi yake kawo aiki ya zamo akan ɗa'a. Kuma za mu ga a cikin waɗanda Allah ya ce yana so a cikin Alkur'ani guda takwas, yuhibbul lazina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Saffan anan yana nufin akan tsari. Allah yana son komai a yi shi akan tsari, a yi shi akan wato gwadabe na doka, a yi shi akan oda, a yi shi kuma yadda ya dace. Wannan aiki na Hisba ba aiki ne da ake so a daina shi ba. In ka shiga Hisba, to ka shiga kenan har abada. Saboda me Hisba? Umarni da kyakkyawa, hani da mummuna. To yaushe za a daina ɗaya daga cikin biyun? Rukunan Hisba guda biyu ne: umarni da kyakkyawan aiki, hani da mummuna. So kaga tunda wannan shine manufar Hisba, shine a tabbatar da da'a, a kuma janye ko a kawar da fitsara, to kaga ba abu ne da mutum zai ce ya gaji ya daina ba. Sai dai kawai yadda kuka shina, Hisba kala biyu ce: akwai Hisba mai zaman kanta, akwai kuma Hisba ta gwamnati. Wace Hisba muka fara yi a Kano? Hisba mai zaman kanta muka fara yi shekara 24 kenan zuwa da biyar da ya wuce, tun muna sa falmara. In za a tafi wa'azi, yan wata koriyar riga ce za ka ɗora a kan rigarka, da ita muka fara. So da aka zo aka kafa Hisba a matsayin kwamiti lokacin Dr. Aminu Ɗin Abubakar, Allah ya ji kansa, aka sa ta a matsayin kwamiti, kuma gwamnati ta ɗauki kusan 'yan Hisba 200 da 'yan kai. To da haka sai ya zama ga Hisba mai zaman kanta, ga kuma Hisba na gwamnati. Haka aka ci tafiya har lokacin da wato Malam Ibrahim Shekarau ya zo, sai aka ce to ana neman ƙarin 'yan Hisba. Sai muka zauna a matsayin kwamiti na shari'a cewa to in dai har za a ɗauki 'yan Hisba gaba ɗaya, ba kuma buƙatar mu ci gaba da yin Hisba mai zaman kanta. To da haka aka ba da sanarwa cewa duk 'yan Hisba mai zaman kanta su zo a yi musu interview, a zuba su a cikin wannan Hisba, wanda ina cikin waɗanda suka gabatar da wannan interview. Waɗanda suke nan a tsawon shekara 25 suna aikin Hisba sun san lokacin da muka yi musu interview na tantancewa, ni ne ma mai yin tambaya akan Ahalari da Izziya da Riyadu da sauran littattafai da aka yi na addini da sauransu. To daga wannan lokaci ne aka ci gaba da aikin Hisba. To alhamdulillahi, yanzu saura shekara ɗami silver jubilee, shekara 25 kenan da kafuwar hukumar Hisba. An ci rubu'u ƙarni, wato ɗaya bisa huɗu na shekara 100 ana aikin Hisba, wanda wannan ke nuna duk abin da aka yi wannan shekaru ana yin sa, ya kamata a ce tsarinsa kullum ƙara ingantuwa yake yi, kuma tsarinsa kullum ƙara kyau yake yi, kuma 'yan Hisban nan ƙara gogewa suke yi, ƙara ilimi suke yi. So yanzu da ake gaya mun, 'yan Hisban mu na Gombe da muka yi a wannan shekaru, wasu sun ci gaba da karatu, wani har ya zama professor kuma ɗan Hisba ne, wani ya zama medical doctor kuma ɗan Hisba ne, wani ya zama injiniya, ɗan Hisba ne, wasu sun tafi sojoji, sun je sun shiga sojoji, har yanzu suna nan ɗan Hisba ne, wasu sun shiga immigration, wasu sun shiga custom, jami'an tsaro dai daban-daban, wasu 'yan sanda, kuma duk har yanzu suna jin cewa su 'yan Hisba ne. Uniform ɗin Hisba ne a farko kafin wancan uniform na biyu, kuma suna ga wancan na aiki ne, wannan kwa na dindindin ne. Kuma abin farin ciki shine duk da ɗan Hisba yake, to za ka ga bambancinsa da sauran mutane. Shi yasa da aka zo ɗaukan 'yan Hisba aka ce ka a ɗauki wanda ba shi da sana'a, ka a ɗauki wanda baya yin wani aiki kwata-kwata, saboda abin da za a bashi a Hisba Abu ne na allowance. To dole ya zama yana da wani abu da ya dogara da shi wanda yake yi na sana'a. Kuma aka ce a ɗauko a kowane ɓangare, duk wani ɓangare na jihar Kano, a ɗebo mutane a saka a Hizba, saboda ya zama duk abin da ke faruwa a Kano 'yan Hizba ne za su fara sani kafin kowace hukuma ta sani. Sannan na uku, aka ce ana so 'yan Hizba ya zama kowa ya faɗi sana'ar da yake yi, saboda idan irin wannan sana'a ta taso a Hizba, to sai ya zama cewa wannan ɗan Hizba shi za a nema akan wannan sana'a. Da haka 'yan Hizba muna da magina, muna da wanzamai, in za a yi aski akwai ƙwararru, muna da 'yan kasuwa, muna da ma'aikatan gwamnati. Kusan dai da wuya ka ga wani fanni da babu ɗan Hizba a ciki. To sannan abu na biyar, so ake yi ɗan Hizba a duk inda yake bambanta da sauran waɗanda ba 'yan Hizba ba. Misali, ɗan Hizba ne kai a kasuwar Kwari, to kamata ya a ce shagonka ya fi kowane shago arha, ya fi kowane shago amana, ya fi kowane shago gaskiya, ya fi kowane shago kwatanta ƙa'idodi na kasuwanci a musulunci. Amma idan an je kantinka ba bambanci da sauran kanti wajen tsadarka da rashin gaskiyarka da rashin amanarka da rashin alkawarinka, sai ranar Juma'a kuma ga ka buga uniform ɗin Hizba ka tafi masallaci ka tabbatar da da'a da doka da ka kasa tabbatar da ita a kanka. Ko kai ɗan Hizba ne magini, a ga cewa duk mutanen garin ana ta neman ka ka zo kai gini, saboda an san ka da akwai rahusa, akwai arha, akwai aiki mai kyau, akwai cika alkawari. To haka muke so duk inda ɗan Hizba yake sana'a a kawo mana rahoto cewa wannan ɗan Hizba wato ya yi fice wajen gaskiya da amana da kwatanta aiki da shari'ar musulunci a kan kansa. Hakanan matar ɗan Hizba, idan tana yawan kawo ƙara ɗan Hizba yana jibgarta ko yana dukanta ko yana wulaƙanta ta, to kaga Hizba bata shige shi ba. Kamata a ce matar ɗan Hizba ta fi kowace mata jin daɗi, saboda ta auri ɗan Hizba wanda ya san ƙimar shari'ar musulunci, ya san ƙimar addini, kuma yake girmama dokar Allah da ta manzansa. To kamata a ce a cikin gidansa a ga wannan. Haka 'ya'yan ɗan Hizba, bai kamata 'ya'yan 'yan Hizba a gansu akan titi suna yawo ba sa zuwa makaranta ba, saboda ɗan Hizba ya fi kowa sanin ƙimar ilimi, ya fi kowa ƙimar sanin wato tarbiyya, kawa ɗanka tarbiyya. Saboda haka 'yan Hizba za a ga 'ya'yansu sun bambanta da mutane. Wannan ne zai sa mutane su yi sha'awar ina ma su zama 'yan Hizba, domin sun ga cewa 'yan Hizba ɗin nan suna kwatanta. Wannan zai sa kowace mace ta dinga sha'awar ina ma ta auri ɗan Hizba, to da ta san auren ɗan Hizba ko ba shi da ko kwabo, to ba za a yi asarar miji na gari ba. To haka nan kuma iyayen ɗan Hizba, ya kamata, bai kamata a ce iyayen ɗan Hizba su kawo kuka akan ɗan Hizba ba. Lokacin da ka zama ɗan Hizba, so ake ka girmama Allah ya ce, ka girmama Annabi ya ce, ka girmama duk wani abu da ya fito na doka daga wurin Allah da manzansa da musulunci, ta yadda iyayenka ma za ta ce ka aini kwaɗana tun da ya zama ɗan Hizba duk ya fi ragowar yanzu, ga biyayya, ga ladabi, ya min wanki, ya share min gida, ya kula da ni. Saboda Hizba muke so mu fara gani a gidanka, a fara cewa kai ɗan Hizba ne, iyayenka su yadda kai ɗan Hizba ne, matanka su yadda kai ɗan Hizba ne. Abin da maƙotanka, bai kamata a ce ɗan Hizba maƙotansa suna kuka da shi. Kamata ya ce maƙotanka ma su yadda kai ɗan Hizba ne, saboda yadda kake mu'amala da maƙotanka kana yi ne akan girmama dokar Allah, akan girmama dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dokokin da suka zo duka na addinin musulunci. Haka na wurin sana'a, haka a wurin aiki, ana so ɗan Hizba ya zama a gurin aikinsa shi ma wato mai girmama doka ne, mai girmama ayi ne, mai girmama a bari ne, kuma sannan mutum ne mai son zaman lafiya da kawo alkhairi da ci gaba. Tabbas muna samun yabo daga wasu 'yan Hizba da suke kwatanta wasu abubuwa na kirki a unguwanninsu da wurin aikinsu. Za ga an haɗu za a ce mu, "Malam, wannan ɗan Hizba ya kamata a ƙara masa kaza, wannan jajirtacce ne." Ina jin daɗi in ji ana yaban 'yan Hizba ga waɗanda ba Hizba suke yi ba. Wannan shi yake nuna maka cewa lalle wasu na ba mu wakilci. Kuma ina jin zafi a raina a ce an kama ɗan Hizba ko an samu ɗan Hizba ya faɗa cikin wasu laifuffuka da za su iya wato tozarta Hizbar ko su tozarta tafiyar ko kuma su kawo mana cikas ko su kawo mana matsala. Ku shina dukkan wakilan juna ne, dukkan wakilcin juna muke yi. Wani bai san ɗan Hizban Ungwaggo da na Bici da na Tsanyawa da na shi kawai ɗan Hizba da kasa uniform ɗin na sunanka ɗan Hizba. Saboda haka yana kallon ka, yana kallon kai wakilinmu ne, mu wakilanka ne. Saboda haka da ka je ka yi wani abu ba daidai ba, shi a gurinsa ɗan Hizba ne.
Wannan ɗan hizban guda ɗaya da ya yi a gurinsa, kusan ma 'yan hizban duk haka muke. In kai abin kirki, za a ce duk haka muke. In kai abin tsiya, za a ce duk haka muke. To da yasa nake gaya muku, in mutum ya sa uniform ɗin hizba, to ya ƙara nutsuwa, ya tara hankali. Ba kowace magana zai yi ba, kowane aiki zai yi ba. Amma abin da ya ja mana wannan cikas, hanyoyin da ake ɗiban 'yan hizba ne suka lalace. Da mu aka bawa shugabannin hizba mu dinga zaɓar 'yan hizba da kanmu daga kowace local government, da za a samu sauƙi. Amma sai ya zama wasu 'yan siyasa suna saka son zuciya wajen zaɓo 'yan hizba. Ba ruwansa da cewa wannan hukuma ce da ake son ta koya wa mutane tarbiyya, ta koya wa mutane ɗa'a, ta tabbatar da shari'ar musulunci fa. Shari'ar musulunci fa ake so ɗan hizba ya sa ido ya tabbatar ana aiwatar da shari'ar musulunci. To ɗan hizba ya zama shi kansa yana buƙatar, shi ba mutasib ba ne, mutasib alaihi ne. Shi ne wanda ake son a yi aikin hizba a kansa, ba shi ne 'yan hizba ya kamata su kamo ko su tsayar ko su karanta ko su ilmantar. Shi wannan ɗin da ba shi da ilimin hizba, ba shi da gogewa, bai san aiki ba, kuma sai a ɗauko shi a danƙaro shi cikin hukumar hizba. To da haka wannan sai sa aiki ya mana yawa. Muna fama da mu gyara waje, muna fama da mu gyara ciki. To shi yasa da muka fito da Operation Kau da Baɗala, da Operation Tayani Mu Gyara na ɓangaren mata, da Operation Kau da Baɗala, to sai muka ga akwai kuma buƙatar a fito da Operation Gyaran Targaɗe. Abin da ya sa muka kira shi Operation Gyaran Targaɗe, an san dai targaɗe mai targaɗe, kuma an san wahalar da ake sha wajen gyara targaɗe, kuma an san raɗaɗin da ake sha wajen gyaran targaɗe, musamman aka bari ya yi tsami. Idan ya yi tsami, aka zo ana lailaya gurin, ana murza gurin, ana ja, kai ka san sai ka yi ihu, aƙalla kai hawaye ko kai nishi ko kai afa, saboda irin yadda to wannan targaɗen a jikinmu yake. Shi in ana motsa wannan, ana ja ɗin nan, to kowa zai ji zafi. To kuma dole a gyara wannan targaɗen. Aka bar shi ya tafi, to wata ran kafar sai ta yi tsamin da ba za ta gyaru ba. To shi yasa muka ga kan mu je can mu muna ta gyara waje, mu kuma nan ba ma gyara ciki. Kuma rashin gyaran cikin zai iya lalata tasirin gyaran da muke a waje. Tunda ranar da aka wayi gari, misali, ɗan hizba yana karɓar cin hanci da rashawa, an yi zamanin da wasu ke ganin wato da kama je wajen wasu 'yan hizban, ƙara ma ka tafi wata hukumar daban, saboda ana yunƙurin lalata hukumar ta hanyar koya musu cin hanci da koya musu cin rashawa da kuma rashin gaskiya da yin abubuwan da ake yaƙa a waje, kuma sai gashi suna nema su shigo cikin hukumar. Shi yasa muka ga in muka bari, to wannan abin zai lalata hukumar, zai rage mata tasiri, zai rage mata ƙarfi, zai rage mata iko. Yarda da amincin da mutane suke da shi da hizba, in ya sakwanye, ya lalace, ya fita, haiba ɗin nan da kwarjini da kima da ake gani na hizba da darajar da ake, ba ku ga mutane sun gan ku me suke tunawa? Allah. Me ake cewa? An gana Allah kenan, an gana Allah fa. Taken da mutane suke muku in sun hango ku yan hizba, su ce "Allahu Akbar, an ga dan hizba." To kuma sai zama kai Allahu Akbar din ma baka aiki da ita. To tun mutane suna ganin kimarka, suna ganin darajar ka, kai mai gaskiya ne, kai mai amana ne, kai mai jajircewa ne wajen kare musulunci da shari'arsa, kuma aka waye gari kai ne mai keta dokar musulunci, kai ne mai keta shari'ar musulunci, kai ne baka da tsari. To wannan abin ba za mu lamunta ba. Tunda mun kasa tare hanyar ɗiban 'yan hizban da ba su dace ba, to kuma duk wanda ya shigo hizba a matsayin bai dace ba, za mu jijjiga shi, mu mu gyara shi. In ya ƙi gyaruwa, mu kore shi. Yawa da muna da iko, ba za a ɗauki ɗan hizba ɗaya ba a duk 44 local government ɗin nan sai an tuntuɓe mu. To amma dokar har yanzu ba ta fayyace wato a local governments da kuɗin 'yan hizba da naɗa kwamandojin hizba na local government da abubuwan da ya shafi aikin hizba, duka ba a gama fayyace su sosai a cikin dokar ba, wanda cikin gyare-gyaren da muke yi akwai wannan gyaran cewa ɗan hizba ko ina yake, Haƙƙin ɗaukansa da tabbatar da shi a Hizba aiki ne na shugaban Hizba na jiha baki ɗaya. Bayar da appointment na kwamandojin Hizba 44 da kuma na zone zone aiki ne da za a haɗa shi a lokaci guda da appointment na kwamanda a ba mai girma gwamna ya yi gaba ɗaya. Sannan kowane kwamanda za a saka a local government 44, akwai siffofin da in bai cika su ba, ba zai taɓa zama kwamanda ba. Domin kwamiti ne za su je su wa gwamna bincike a kowace local government, a samo jajirtaccen mutum mai kima, mai daraja, wanda ba shi da lam'a, ba shi da tabo, ya san musulunci, mutane suna kimanta shi, yadda an ba shi jagoranci Hizba za ta yi kima a gurin. To irin waɗannan suna ne za a miƙa wa gwamna. An miƙa wa gwamna, shi kuma gwamna ya tabbatar da wani. Saboda haka wannan zai sa korar ɗan Hizba da ɗaukar ɗan Hizba zai zama nan gaba zai wahala. Hanyar da za a ba ɗauki ɗan Hizba, Hizba shigarta zai yi tsada, haka fita daga Hizba zai wahala. Ba haka kawai za ka zo ka zama ɗan Hizba ba, ko ba haka kawai wani zai sha iska ya ce ya kori 100, ya kori 150, ya canza wasu ba. Shi sa kullum ake jika mana aiki, sai ka gama training ɗin mutum, ya gama goguwa, ya gogu, ya gogu, ya zama ɗan Hizba cikakke, sai a ce maka an sallame shi, an kawo sabo. Wancan duk aikin da kai na karantar da shi da masa seminar da gogar da shi da ƙwarewarsa da iyawarsa duk ta tafi a banza, an kawo maka sabo. Sai ka sake ɗaukan shekara 4 ka gama training ɗin wannan, ya zama ɗan Hizba gogagge, sai a ce maka an sallame shi, an kawo sabo. Zaka ga kullum kenan babu ƙwarewa, babu gogewa, ba ƙwararru, ba gogaggu. In banda na tare wannan a hedikwata, da yanzu duk 'yan Hizba hedikwata da kuke gani babu ko ƙwaya ɗaya, sai babbi ne. Ma ni na tara wannan, na ce in ban iya tare wasu local government ba, to zan tare jiha. Ba wanda ya isa ya zo daga wani guri ya zo jiha cikin ofis ɗina ce zai kori ɗan Hizba ko ya ɗauki ɗan Hizba ba da na sani. Wannan abun shine yasa za ka ga mafi yawa daɗaɗɗun 'yan Hizba da tsofaffin wanda suka daɗe suna yi tun wannan lokaci za ga a hedikwata suke, za ga a hedikwata suke. Amma na local government kusan duk shekara 4 sai kaga sababbi, ko baka gansu duka sababbi, za ka ga wasu sababbi. To wannan matsala ce, kuma cikas yake da mana, kuma yana da mana da aikin baya. Sannan wani ɓangare kuma na su kansu 'yan Hizban ba sa ji. Kullum jaddada muku nake yi, ku daina shiga harkar siyasa. Ban ce kakwai siyasa ba, ku daina shiga cikin harkar. Ka je a buga maka tambari, ka zama kai ne mai ake kira returning officer, agent kai, ka zama agent ko ka zama fitaccen jami'i, ga fastocin ɗan siyasa a ƙofar gidanka. Wannan 'yan siyasa da kuke ganin su ba su da afuwa akan wanda bai yi su ba. So tun da ka yi wannan, ka yi jam'iyyar dama, ba ka yi jam'iyyar hagu ba, sai jam'iyyar dama ta ci. Kana ga 'yan jam'iyyar za su ƙyale ka, 'yan jam'iyyar dama, sai ka 'yan jam'iyyar hagu, sai kuma wannan ta ci. Kai ka san dama automatically ka tafi. Amma kana da ra'ayinka na siyasa, akwai wanda kake so saboda ɗan uwanka ne, wani ba yadda za ka yi, ɗan uwanka ne, wani ma babanka ne, ba yadda za a ce ba za ka yi babanka ba, ko ba za ka yi wanka ko ƙaninka ko abokinka ba, ko wanda kake kyautata zato in ya ci za ka ɗan samu kusanci da shi, ko na duniya ko na lahira, ko kana ga cewa a zamaninsa aiki zai fi kyau, ko kuma a zamaninsa za ka fi ci gaba a rayuwarka. Ba wanda ya hana ka kai wannan ra'ayi. To amma ka shina, in ka shiga harkar siyasa wani ɓangare fa ka shiga caca. Na gaya ma gaskiya, idan wanda baka yi ba ya ci, to dole ne ƙiyayya. Kuma ko ya ƙyale ka, wasu za su je su zugo su ce, "Ranka ya daɗe, wallahi za mu fita in ba a cire wani ba." To da ya asarar masoya, kai fa maƙiyi ne. Ina muku magana ne da yadda suke tunaninsu yake. Akwai ɗan Hizban da na ce ka a kore shi, sai ga wasu jami'an jam'iyya na local government ɗin, da shugaban jam'iyya, da sakataren jam'iyya, da ɗan majalisar jiha, da ɗan majalisar tarayya, da shugabannin local government da na mazaɓa sun cika ofis ɗina. Suka ce, "Malam, ya za mu sha wahala? Wannan iyaƙe mu, ya faɗa da mu, Yayyaga mana fasta, ya shiga can ɓangaren da shi aka kada akwatinmu. Kuma yanzu mai nasara, malam ka ce a bashi. Wallahi in haka ce a bashi, domin za mu je mu gaya wa shugaban jam'iyya na jiha gaba ɗaya mun fita, mun fita. Malam yana so a tabbatar da maƙiyinmu, to mun fita. To kuma shugabansu na jiha ɗin, ni kuma shi ya naɗa ne. Kaga wata rigima za ta je ta ɓarke tsakanina da shi kuma. A kanka kai ɗan Hizba, kai ɗaya da nake ƙoƙarin kare ma haƙƙinka. Kai kuma kai ka je kai abin da ni kuma baka ɗau nasiha ta ba. Siyasa da kuke ganin ta nan tana da wahalar sha'ani, tana da wahalar sha'ani. Kaga duk ɗan siyasa da aka ce bai yi mu ba, ya yaƙe mu, baya tare da mu, ya yi mana antifati da gwaggwafati da innafati. Wallahi ba sa da an gaya masa wannan, to ko cikin ku ɗaya ka zubi. Shi yasa nake cewa 'yan Hizba, ku nisanci shiga dumu-dumu harkar siyasa, amma ku yi ra'ayin da kuke da shi, amma ku daina zafafa ra'ayin. In ku mutum ya san zai zafafa ra'ayi, to kuma in wanda ba nasa ba ya ci, to kawai ya ajiye uniform ɗin. Kan ma ya tsaya yana neman wani abu, kawai ka je ka ajiye uniform, kawai ka ce shikenan nasa. Haka wani ɗan Hizba yi ya zo ya same su ya ce, to ni fa na yi adawa, kuma na tsananta adawa, kuma na yi suna, kuma na yaƙi wannan ɓangaren da suka yi nasara, da aka ga uniform. Na san ba ma zai yi ba, kawai wahalar da kai na zan yi, in wahalar da shugabannin Hizba ta ƙoƙarin sai sun kare min haƙƙina, ni kuma ni na je na yi abin da bai kamata ba. Kaga ya yi wa kansa adalci, ya mana adalci, ya yi musu adalci. Kuma duk sai jikinsu ma ya sanyi, su kansu wanda suke sa jikinsu ya sanyi, saboda bai wahalar da kowa ba. Irin wannan abin shine wahalar mu. Sai ku je ku bin shawarar mu cewa ku tsaya akan aikin ku na Hizba, ku so wanda kuke so a zuciya. Ranar zaɓe da ai ba wanda zai je ganka ya gawa ka dangwalawa. Sai ka shiga ɗaki inda ake ba da abin nan, ka dangwala wanda kake so. In ma ba ka son na kai, wani kake so ya zo sabo, je ka dangwala masa. Amma aka ce maka ga kuɗi, ka je a matsayinka na ɗan Hizba, ka je ka hau duro, ka je kai kamfen wa wata jam'iyya, to ka ce gaskiya ba zan ba, amma dai na san wanda nake so kuma zan zaɓe shi. In ko ka san za ka yi haka, to ka san cewa ka yi ban kwana da uniform ɗinka na Hizba. In ko wanda ka yi wa hakan ya ci, to ku ne kuma a gaba ma. Ko in ko bai ci ba, to ka shiga cikin rigima. Wannan shine abin da ya fi komai wahala a cikin aikin nan namu na Hizba. To kuma ni inda Allah ya kaddara mun wajen rigiman na fi zuwa, kuka kula, shine canjin gwamnati. Inda na fi faɗuwa wajen canjin gwamnatin jam'iyya da jam'iyya. 2011 gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ce ta gama, ta ba gwamnatin Kwankwaso. Kun ga canji ne. To a irin wannan lokacin an fi shan wahala. Shi yasa 2011 ba da an sha wahala. To amma 2015 ba mu sha wahala ba, saboda gwamnatin Dr. Abdullahi Ganduje ce ta kuma zarcewa. To da haka sai ya zama kawai kwamandojin kawai na ce waɗanda muka yi aiki da su kawai su je su ci gaba da zama. So ba a sami, tunda gwamnati ɗaya ce a cikin gwamnatin kuma dama ake kuma aka tsallacin gwamnati, so ba mu samu wani attack da ƙalubale ba. To haka nan 2013 ɗin nan shi ma an fuskanci ƙalubale. So da shi ma daidai gabar canjin gwamnati ne. Saboda aka a lokacin, wato waɗannan 'yan Hizban sun yi nan sun yi wuta, waɗannan sun yi nan sun yi wuta, har dukkansu 'yan Hizban kowa ya san ɓangaren da kowa yake. Kuma a local government dama duk a guri ɗaya ake, a kusa da juna ake, ko tari kai an ji, an san wani irin tari ne, saboda ba kamar jiha ba ne da ake da yawa ba za a ga wane wane, amma nan kusa da kusa ake da juna, an san gidan kowa ra'ayinsu.
Sai da aka sai wani ɗan majalisa na jiha ko na tarayya ko wani ciyaman na local government ko wani shugaban party ya zo ya ce 'yan Hizba, sai a samu 'yan Hizba 200 a local government, 100 sun yi nan, 100 sun yi nan. To 100n da suka yi nan, waɗancan har sun sake lissafin wasu 100 sababbi. Su ma 100n da suka yi nan sun sake sababbin lissafin 100n da suka yi can. Suna ma da ɗarinsu a hannu. Allah Allah suke su ci a kori 100n nan, su ma na Allah Allah suke su ci a kori 100n nan. Shi yasa wannan fatin na ci, dama tana da list ɗinta na canjin waɗancan 100n da suka shiga can. Sai a kawo a ce ga 'yan Hizba musababbi, waɗancan 'yan ɓangare kaza ne. Su kuma su rugo da gudu su to babban kwamanda za a kore mu. To ni kuma wannan wutar a nan nake shan in ce ba za a kore su ba, su kuma su ce ba za, sai wani ya zagaya ko ya riƙe kuɗin su, ko ya je ya dakatar da albashinsu, ko ya je ya hana su aiki. Saboda ba mu muna jiha ne, ba za mu iya zuwa hedikwata 44 ta local government mu je mu ga me yake faruwa ba. To shi yasa kullum nake gaya muku, ba na son in ga an kori ɗan Hizba ƙwaya ɗaya in ba doka ya karya ba. Ba na son in ga mutum yana aikin Hizba nan ya daina. In ma laifi yake a Hizban, yau da gobe ai ya goge ya daina. Idan da wani abu yake mai kyau, yau da gobe ya ƙara. Kana cikin Hizba, ko me kake yi kullum yawan jin wa'azi da yawan faɗakarwa, dama ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. Za ga kullum ana tafiya ne, mutum yana ƙara kusantan kirki, yana baya da abin da ba shi da kyau. To kuma sai ka gama tirenuwa, ka gama goguwa, ka horu, sai a zo a ce baka yi fati ba. Kana son aikin nan, sai ka ga an ce a kawo canjin. Saboda haka shi yasa kullum nake gargaɗantar mu ɗan Hizba, in dai muna son aikin nan, to mu yi baya baya, ba mu daina ra'ayin siyasa ba, mu daina goyon bayan siyasa ba. Siyasa take kafa gwamnatin ta nemo mu. Yanzu da wata jam'iyyar ce ta kafa, ai ba ta nemo ni ba. Amma tunda akwai inda nake da waɗanda suka fahimce ni, na fahimce su, ko ba na nan, ko ban ce ƙala ba, in dai suka yi nasara za su ce ina malam. To da sun fahimce ni, sun fahimci ra'ayi. Yanzu ka zagaya kaf ɗin nan ka ce ina wanda malam ya ce aiwa ne, wai a jam'iyya wanci aka baka miliyan 100 ka nemo, ba za ka samu. Amma akwai waɗanda muke da fahimta da su, ko ban ce ƙala ba, sun san irin fahimta ta, kuma suna da irin wannan fahimtar. Ko ina nake za su ce, ko na nema ko ban nema ba, ko ina so ko ba na so, za su ce zo ka yi, saboda fahimta, sun fahimci ka. Tun da aka kafa gwamnatin nan ake tafiyar nan, babu gwamnatin da ta zo wacce bata yi da ni ba. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau an bani member, part time member a hukumar zakka. Lokacin gwamnatin da Rabiu Musa Kwankwaso, shi ya fara bani shugabancin nan na Hizba. Lokacin Dr. Umar Abdullahi Ganduje, a jirgin sama ma muka haɗu da shi, ya ce min an gama gwamnati za a sake, ya ce min je ka malam ka ci gaba da riƙe mana Hizba. Haka nan ina aikin hajji, aka ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da sunana a naɗa ni shugaban hukumar Hizba. Yace to zai Hizban nan an jarabce su da su, an jarabce ni da su. To saboda haka ba mu da wani buri irin a inganta wannan hukumar ta Hizba, ta yi nasara ta ci gaba. Kuma ba za a yi nasara ci gaba ba sai da ku. Kuma ku da kuke kula da doka da ƙa'ida da kuma ɗa'a da bincike, ku ya kamata a ce kuma kun fi kowa tsafta da tsarki da kuma kusanci da sanin dokar da aiki da dokar. Dan ba za a tura ka kai bincike akan wani ba, kai ma ana bincike akan ka. Ba za a tura ka a ce ka gyara wani ba, kai ma ana ƙoƙarin gyara ka. Ba za a tura ka a ce ka tabbatar da da'a a wani guri ba, kai ma kuma baka da da'a. So da haka wannan aiki na wato operation gyaran targaɗe, ku ne ginshiƙinsa. A tabbatar da da'a cikin Hizba, ka a ɗaga wa kowa ƙafa, a tabbatar kowa ya bi doka. Kwamandojin nan namu na local government 44 da mataimakansu da management, 'yan Hizba ga baki ɗaya, muna son a tabbatar kowa ɗora shi akan layi, a ɗora shi akan doka. A bayyana wa mutane, a karanta musu mai dokar Hizba take nufi, mai aikin Hizba yake nufi, zama ɗan Hizba mai yake nufi. Siffofin nan da muka rubuta a kundin ɗan Hizba, a dinga nanata wa mutane.
Har ma a haddace su, ko da a cikin takenmu ne na Hizba, don muna nan muna shirin yi wa Hizba take, wanda duk sanda za a yi taron Hizba za a gabatar da shi. Kuma a cikin taken akwai bayani akan wane ne ɗan Hizba. Ɗan Hizba shine mai gaskiya, mai amana, mai tausayi, mai jin ƙai, mai bin doka, ƙaƙƙarfa, jajirtacce, mai aiki da doka, mai tilasta abu doka, mai kira a zaman lafiya, mai sulhu tsakanin ma'aurata da sulhu tsakanin makota da sulhu tsakanin masu faɗa. Ɗan Hizba waye kai? Ni ne mai tabbatar da zaman lafiya da doka. Saboda haka kaga lokacin da muka je university ɗin nan ta Northwest, kaga bayan taken ƙasa sai da aka yi kuma taken ita kanta jami'ar. Saboda haka muna nan muna shirin taken Hizba, wanda shine duk sanda za a yi taron Hizba, wannan taken shine zai dinga tayar da hamasa ta 'yan Hizba da kuma ƙara tunawa mutum aikin da yake. Dan yanzu ma ana ƙoƙarin wai taken Najeriya ma za a canza shi. An ga wannan ya sakwarkwace kamar baya tada, ana karanta mutane suna bacci. To wasu ke ba da shawara, wasu masana, cewa a ƙara gyara taken ko zai ɗan jawo mutane su ɗan samu kishin ƙasa. Ana ga ko watakila gyara take zai sa, in ba zuciyar mutum ka gyara ka sa masa tsoron Allah ba, wanda take zai gyara ka? Ka gani? To wannan shine manufanmu. Saboda haka a tsaya a jajirce, a tabbatar cewa 'yan Hizba da za su je su ba da umarni su haini da kyakkyawa su yi sulhu, to su ma kansu akwai sulhun, akwai kyakkyawan da fahimtarsa a tsakaninsu. Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa muka fito da wannan aiki, domin mun fahimci a baya an yi kurakurai, an yi kurakurai. Daga cikin kurakuran da aka yi shine da aka saka wanda ba ɗan Hizba bai jagoranci Hizba, wanda bai sha wahalar kafa Hizba ba, ba da shi aka gwagwarmaya kafa Hizba ba, bai sadaukar akan aiki. Yanzu lokacin Sheikh Faruk ce da Allah ji kansa, Faruk ce ɗan Hizba ne, jajirtaccen ɗan Hizba ne, da shi muka yi gwagwarmaya kafa Hizba. Da aka bayar da za Faruk ce iya bari Hizba ta lalace. Profesa Mai Bushira ɗan Hizba ne, da shi muka gwagwarmaya Hizba, da shi muka kafa Hizba, da shi muka sha wahala. Saboda haka ba yadda za a iya bari Hizba ta lalace a hannunsa. To amma shugabancin da ya biyo baya, gwamnatin ba ta yi la'akari da cewa a cikin waɗanda suke tare da ita ta nemo wanda ya san Hizba, ya yi aikin Hizba, ya sha wahalar kafa Hizba, a zo a naɗa shi ba. Sai aka nemo wanda bai da alaƙa da abu. Don ba ka da alaƙa da abu, baka san darajarsa ba, to ba za ka zo ka riƙe shi riƙon da ya kamata ba. Wannan shine matsalar da muka samu. Saboda haka aka rikita Hizbar, aka dinga ɗiban 'yan Hizba ta sama ta ƙasa, aka mai da Hizba hanyar neman kuɗi. A ce wai ɗan Hizba zai sai fom, wai sai ya biya kuɗi, sai ka biya kuɗi, kuma kuɗin nan ana son a tara kuɗi ne. Aka dinga sai da fom dubunnai. Ɗan Hizba wai za a yi masa training, gwamnati ke biyan training, sai ya biya 42,000. Akwai wanda aka ce an bani alfarman ka ɗan Hizba ƙwaya ɗaya. A matsayina na tsohon shugaban Hizba na lokacin, to an bani ɗan Hizba ƙwaya ɗaya tak. Aka turo min da fom na ɗan Hizba ƙwaya ɗaya, an min alfarman ka ɗan Hizba ƙwaya ɗaya. Akwai wani malami ya dame ni, yana son Hizba, an goma Dabo yake, yana da makaranta babba. Sai na kira shi na ce, an fom ɗin nan, an min alfarma da Allah ka je ka shiga Hizba, a matsayinka na malami na san zaka ba da gudunmawa. Da ya je sai aka ce ka 42,000. Sai damun ya ce mun, akar makalla, anya zan iya Hizban nan? Na ce, me ya faru? Ya ce an ce wan kawo dubu na 42,000, wai a ciki za a ɗebi na training da na uniform. Na ce a sani na gwamnati take wa 'yan Hizba uniform, a sani na ba wani ɗan Hizba da yake biyan kuɗin training. Hizba ba hanyar neman kuɗi ba ce. Ya za a ce ɗan Hizba yau abu kansa? In dai ba mu muka sa kanmu za mu yi abu mu har haɗa kuɗi mu yi ba, amma gwamnati ce take komai. Yaushe Hizba ta zama haka? Aka zo aka ɗaya marshal ɗin nan, kowa ya biya kuɗi. Da muka zo gaba ɗaya a record ɗin babu inda kuɗin suka shiga, babu ko kalma ɗaya a cikin hand over inda aka yi maganar Hizba marshal, ko aka yi magana ɗabi 'yan marshal, ko an ɗabi an karɓi kuɗin 'yan marshal, babu. Tsarin da aka baka ɗauki 'yan marshal ɗin ma babu.
Waɗanne irin mutane aka ɗauka babu, wani rahoto aka bayar game da su babu, sai tilin uniform ɗin da suka form ɗin da suka ciki. Shi kaɗai muka gani a ciki. Shi ma nan siya suka yi suka biya. To yanzu ya zami da wannan? Ka kore su tunda baka san su ba, kuma sannan ba mu gan su ba, ba mu gan su da ida ba. Sai ranar da na ce lalle duk wanda ya san ya shiga Marshal ya zo mu haɗu a Islamic Foundation. Lokacin na ga mutane, na ga al'umma tuni an kwaso su. Wace hanya aka ba aka ɗauke su? Wani irin ma'auni aka yi amfani da shi? Kawo kuɗi ka sai fom. Wannan hanya ce ta tantance mutumin da zai ba wa shari'a musulunci gudunmawa. Kawo kuɗi ka sai uniform. Wannan hanya ce da za ta kawo maka mutumin kirki. Don haka sai aka samu wani gashi da uniform ɗin Hizba an kama shi a Sabon Gari da kuma ID card, kuma ya ce ɗan Marshal ne. To kaga ba abu hanya mai kyau wajen ɗiban 'yan Marshal ba. Dole ne mu zo mu zazzage. Idan muna son hukumar mu ta kima, ta daraja, dole mu zazzage, mu tantance, mu saka ko da mutane za su ji daɗi ko ba su ji daɗi ba, ba don su muke yi ba. Sai mun tantance. Kuma na gaya musu, ba za mu ce duk da aka ɗauke ku ba mutanen kirki ba ne. Tabbas akwai na kirki, amma ba za mu ce kuma duk an kun bi ƙa'ida kafin a ɗauke ku. Saboda kuɗinka, wanda ya bada kuɗi shi ake ɗauka. Wannan kuskuren da aka yi mana shi ya jiƙa mana aiki ya dawo da mu baya. Shi yasa yanzu kafin ka gama wannan aiki ma an ci shekara 2. Wahalar gyaran kafin ka gama shi an ci shekara 2. Yasa kuka ga da muka ai dama muna yin operation kau da baɗala, ana operation, amma an yi sakaci, mutane sun sakwarkwace, sun miƙe ƙafa, masu hotel, masu baɗala, duk an miƙe ƙafa, suna ɗauka yanzu Hizba kamar ta yi sanyi, ta mutu. Da muka zo muka ce a aiki, sai kowa ce wash Allah, wash, aka yi ta wayo Allah, wayo Allah. Dama fa akwai Hizbar, akwai Hizbar tana nan da dakarunta da komai, kawai shugabanci aka canza. Muka ce aje kowa aka jira a kama duk wanda yake baɗala, a kawo mana shi. Kowa, muka ce kowa a kawo shi. Mai girma gwamna ya ba mu dama, ya ce mu kau da baɗala a Kano. Shine za ku ji ana ta ihu, ana ta ihu. Da muka ce to ko mu dawo cikin gida, yadda muke ƙoƙarin kau da baɗala a waje, to ko mu fito da gyaran targaɗe a ciki. So da haka kowane ɗan Hizba je dubi dubin kansa, ya ga inda yake ƙoƙari ya ƙara, ya ga inda yake kuskure ya rage ko ya gyara. Ko a satin nan kun kawo min abin nan bil, na kori 'yan Hizba guda uku daga Hizba. An yi bincike a kansu, an tabbatar da laifuffukansu, an kuma ba da shawara a kore su, kuma na ce na amince. Ga su nan su 'yan provost suka kawo. Kuma daga ciki har da wannan local government ɗin da muke ciki, ta wannan local government ɗin taku ta yi wa mai sunanta Ungwaggo. Akwai ɗan Hizbar da muka kora yanzu haka Ungwaggo, mun kore shi daga Hizba, ya dawo mana da uniform ɗinmu, ya dawo mana da duk kayan provost za su je su karɓo mana komai namu, kuma za a zazzage shi, za a kwance uniform ɗinsa a gaban kowa, kuma za a kore shi daga Hizba saboda ya karya duk ƙa'idodin Hizba, ya yi ɓarna ba ƙarama ba, yana so ya lalata mana hukuma. Haka mun fatattake shi, mun kore shi daga Hizba, sannan kuma za mu danƙa shi a hannun 'yan sanda, kai shi kotu a ci gaba da bincike a kansa. Bayan duk an yi bincike, an tabbatar da laifinsa, an bi matakai matakai ɗaya bayan ɗaya, an tabbatar wannan bai kamata ya zama ɗan Hizba ba. Akwai na wani local government ɗin mako Gwale, shi ma mun samu wani ɗan Hizba da ya zo ya abin da bai kamata a ce ɗan Hizba ya yi ba, kuma shi ma mun kafa kwamiti a kansa, an yi bincike a kansa, an tabbatar da laifinsa, ya amsa laifinsa. Saboda haka shi ma an gaya masa wannan hukumar ba ta irinsu ba ce. Musamman a wannan lokaci da makiya musulunci suka sa mana ido. Amma akwai laifin da za ka yi a kira ka, a yi maka faɗa, a yi maka nasiha, a baka shawara, a ɗaga maka ƙafa, ka je ka gyara. Amma akwai laifin da kai kanka ka san a matsayinka na ɗan Hizba yin irin wannan ruguza hukumar ne. Amma akwai abin da za ka yi, mu da kanmu za mu gani mu ce to a yi masa afuwa, bai taɓa yi ba ko bai san kaza ba, a ja kunnensa, a yi masa nasiha, a bashi shawara, a ɗaga masa ƙafa, a bashi dama ko ya je ya gyara. Amma akwai laifin da ba za a ɗaga maka ƙafa. Akwai wani ma a wata local government ɗin, shi ma Minjibir, shi ma ɗan Hizba ne da ya mana irin waɗannan abubuwa, shi ma aka kawo ƙararsa aka kafa. Yanzu haka kuma akwai wasu ba ana nan ana bincike a kansu, kuma duk wanda laifinsa ya tabbata ba za mu ɗaga masa ƙafa. Ya dangana ga irin laifin.
Akwai girman laifin da kora ce, akwai girman laifin da dakatarwa ce, akwai girman laifin da tare albashinka ne na wata 3 saboda a yi maka punishment da wannan. Akwai kuma wanda matsayinka za a rage, in kana da wani ranki sai a cire rankin a da kai kurtu ko a yo ƙasa da kai. Duk hukumomin haka suke yi. Za ga sojoji sun zo sun kwalemar sojoji yan uwansu, so da an same su da laifi a cire su. Ko kwanan nan na ga sojoji sun kori wata soja da ta saci gwal ɗin mata wani soja. Ya ɗauke ki soja kuma kin je kin satar gwal ɗin soja, kuma an kori soja, an yanke masa hukuncin kisa a Yobe da ya harba wani malami. Kun gani, 'yan sanda sun sha kwalemar waɗanda suke 'yan sandan da suka nuna rashin ɗa'a. To mu ma Hizba muna da wannan tsarin. Mu ya kamata ma mu fi kowa kula da wannan tsarin. Ba za mu babbara gurbi ko gurɓatattu su ɓata mana aiki. Saboda haka wannan shine saƙon da ya kamata ku aiki da shi, sannan kuma ku tabbatar da ɗa'a a jihar Kano, kuma kuna da goyon baya 100%. Komai girman mutum, komai mukaminsa, in dai yana cin hukumar Hizba, to kuna da iko in an ba ku dama a je a yi bincike a kansa. An tabbatar da bincike, aka kuma duba abin da kundinmu na Hizba ya ce, to kuma za a ba da shawara. Akwai abin da shawara za a nema, a faɗi mataki uku, za a iya masa kaza, za a iya masa kaza, za a iya masa kaza. Wannan kuma shugabanni su za su zaɓi wanda ya fi dacewa. Akwai wanda kuma laifin kawai hukunci ɗaya gare shi, kawai rubutuwa za a ce to an same shi da laifi, kuma ga shawarar da muke bawa. Kafin ma mu abin ya zo gurin mu, har su yan provost kun ba da shawarar me ya kamata a yi masa. Da an zo, in mun gamsu da wannan shawarar, mu ce to approve, a je a zartar. Muna fata Allah ya ƙara mana jajircewa, kuma kamar yadda aka faɗa, a yawaita zikiri, a yawaita addu'o'i, a yawaita salati, a yawaita nafulfuli, a yawaita aikin alheri. Shi yake sa zuciya ta sanyi, da ambaton Allah da sadaka da alheri. Wannan aikin ɗan Hizba ne, ya kamata a ce mu yawaita wannan, dinga kula da sallolin farilla da na nafulfuli, dinga kula da yin da'a da biyayya da neman ilimi. Duk ɗan Hizba ya kamata ya zama yana neman ilimi. Ka samu wani malami, ka sa littafi. Kada ka ga kai ka sa uniform ɗin Hizba ka fi ƙarfin zuwa makaranta. To ana girmama ka a ƙauyen ko a garin ku, ba a ganin ka a makaranta, sai dai a ta ganin ka cikin uniform. Yara can suna can suna ta karatu, kai kuma ɗan Hizba ba ka yi, har su zo su wuce ka. Wata rana a zo karatu a tarar kai ne a ci baya wajen kula da karatu. Saboda wannan shine saƙona. Muna fata kuma a tsaya a jajirce. Allah ya tabbatar da Hizba, Allah ya Hizba albarka. Allah kuma wannan ɓangare da sauran ɓangarorin da suke jajircewa suke aiki, muna fata Allah ya gurin albarka, Allah ya sa alkhairi, Allah kuma ya kauda duk wani hau. Kuma yawan addu'o'i da ake yi su ma suna da tasiri. Mu yawaita addu'a musamman a wannan lokaci. Kuma addu'an nan gare mu, ga ita kanta hukumar da shugabanninta, da ita kanta gwamnatin, ita ma a yawaita mata addu'a, da ita kanta jihar tamu ta Kano mu yawaita mata addu'a, da kuma ƙasar tamu Najeriya gaba ɗaya mu yawaita addu'a a kanta, musamman kuma a lokacin da aka fi karɓar addu'a, da lokacin da aka fi so a yi addu'a, da zamunan da aka fi so a yi addu'a, da guraren da aka fi so a yi addu'a. Mu dinga amfani da waɗannan gurare. In ka ɗaga hannu ka roƙa ma kanka da iyayenka da iyalinka da 'yan uwanka, to ka kuma sa hukumar Hizba, ka sa shugabannin Hizba, ka sa mai girma gwamna da gwamnatinsa, ka sa Kano da al'ummar jihar Kano, wanda dama shi yasa kuka ga Allah ya mana arziki babba a Kano, cewa a jihohin nan 36 babu jihar da Allah ya mata arzikin yawan mutum, ya yi mata arzikin yawan kuɗi. Mai kuɗi lamba 1 da lamba 2 da lamba 3, kusan har lamba 5 ma, da suka fi kowa kuɗi a Afirka ko a Najeriya, duk 'yan Kano ne. Cibiyar sana'a ce da kasuwanci. Kullum baƙi shigowa suke yi su fita, miliyoyin mutane suke shigowa su siya, su siyar, su fita daga Kano. Miliyoyin mutane suke shigowa su sai gidaje su kama haya, su sai filaye su kama gine-gine a Kano. Daga Zamfara kullum shigowa Kano ake ana siyan gidaje. Haka daga Sokoto, daga Birnin Kebbi, daga Maiduguri, daga Yobe, daga Adamawa, daga Gombe, daga Bauchi. Kano kullum cike take da jama'a, kullum hada-hada ake ta kasuwanci, kuma kullum ga malanta, ga ilimi a Kano, ga zaman lafiya wanda shine jigo. Wannan zaman lafiyar sai mun ci gaba da masa addu'a Allah ya tabbatar da shi. Duk wani abu da zai barazana wajen kawar da zaman lafiya a Kano, muna fatan wannan abin kada Allah ya bashi nasara. Duk abin da zai ƙara tabbatar da zaman lafiya a Kano, Allah ya tabbatar da wannan. Wannan addu'o'in kuna yin su, abubuwa za su dinga gyaruwa, za su dinga yin kyau.
Kuma kamar da na ƙara jaddada muku, ku kula da doka ku akan kanku, sannan kuma ku tabbatar da doka da ɗa'a a cikin hukumar Hizba, kuma ku tabbatar cewa an cire duk wani abu na sarai na san zuciya wajen zartar da hukunci ko wajen yin bincike, kuma a tabbatar da cewa wato 'yan Hizba sun koma kan doka kuma sun yi ɗa'a. Kuma duk abin da aka ba ku, ku je ku yi shi tsakani da Allah, ko na bincike ne ko na bin doka ne. Sai dai a cikin laccar Badayi ya faɗi wani abu wanda ni ina da ɗan gyara a kai. 'Yan provost masu kare shugabanni ne, da ma wasu lokutan mantawa kuke yi, mu masu wa'azi ne, shugabannin naku masu da'awa ne, masu karantarwa ne. Baƙi suna zuwa daga wasu jihohi, daga wasu ƙasashe, kawai don su zo su gaishe mu ko don su zo mu gaisa. Kuma za a ce musu babu inda za a same mu sai a Hizba, ko babu inda za a same mu sai a lokacin sallah. Abin da ya kamata a dinga yi, 'yan provost biyu za ku kasu. Na farko, waɗanda suke kare shugabannin. Na biyu, duk wanda yunƙuro zai shigo aka tare shi, to sai ka koma gefe kai kuma da shi, ka ji me ya kawo shi. Ko idan kun ga wani muhimmin mutum ne, amma kuma gashi an tare shi, to sai ka masa bayani, sai ka rubuto ka kawai shugabanninka: wannan mutumin da yake yunƙuri ya ga kwamanda ko su gaisa, baƙo ne daga Kamaru ko daga Chadi, mafi yawansu daga nan suke. 'Yan kasuwa ne suke zuwa daga Chadi ko Kamaru ko sauran ƙasashen nan na Afirka waɗanda muna zuwa wa'azi. Wani sai ya ce tun a can ƙasar in ka je, sai ya ce, "Malam, duk sanda Allah ya sa ni shigo Kano, ni ko ina son in zo har gida in gaishe ka." Kawai burinsa kenan a gaisa, amma ko ba a san shi ba. To da haka in ya zo sai in ya nemi muna Daidaita Sahu, ina zan samu malam? Sai a ce tafi Hizba. In an zo Hizba, zai hau sama, ba a san shi ba. In an ce faɗi dalilin zuwansa, bai sani ba. Sai a ce tsaya, zai sako sallah. To wannan sako sallah da aka shi shine fursarsa, shine damarsa. In aka yi masa wani tabo ko aka yi masa wata lim'a a nan, to har garinsu, har ƙasarsu haka zai tafi ya ta faɗa. Za ku ga wani mutum da ya shigo masallaci ya tsallara fitsari a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da sahabbai suka yi kansa, sai ce da uhu la tazrimuhu wa ariqu ala bawlihi sajalan mimma. Ku ƙyale shi, ka ku firgita shi, ka ku razana shi, ku je ku wanke fitsarin. Sai ce, kai kuma yaka, daga ina kake? Ya faɗi ƙauyensu da sunansa. To ka san nan da ka zo ka yi fitsari ba a yi. Ce to gurin sallah ne da ambaton Allah da karatun Qur'ani. Ce to ya gode, Allah ya mun gafara, ya maka gafara, sauran mutane duka Allah ya musu gafara. Iya tunaninsa kenan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ya tausaya masa, to duk sauran sahabbai a gurinsa duka ya musu rahama, shi kadai za a wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce alqad hajjarta wasi'an, abu mai faɗi ka zo ka tsuke shi. So mu'amala da mutane, mu a matsayinmu na masu da'awa, ba kawai shugabannin Hisba ba, masu karantarwa ne, kuma karantarwar mu ta shiga ko ina a duniya ga masu jin yarenmu da masu fahimtar abin da muke karantarwa. Kuma Allah ya sa mutanenmu sun bazu ko ina a duniya. To shi yasa in aka zo ɗin nan wataran sai ku kasu biyu. Duk wanda ga yana yunkuri sai ya shigo lalle sai an gaisa, to akwai wani abu, ko kuma wanda ya san ka ne, ko wani dan uwanka ne, ko wani bako ne, ko wani mai wata damuwa ce, ya rasa hanyar da zai bi ya shigo. To sai kawai sai wasu ku kuma ragowan provost ba in kuka zo kuka wata ran cunkushe mu da kuke yi shine shi ake samun rashin tsara. Saboda in ka zo jikin mutum ka manne, to ka ba da dama ne ya tsira masa allura. Duk inda hannu zai kai, to ba a so hannun mutum ya zo. Wani da hannunsa ya zo jiki shikenan. So da haka space ɗin da ake bayarwa wanda hannu ba zai zo inda mutum yake ba ne, ko mutum ya yi haka, ko wuƙa ya turo, ko wani abu mai dafi ko mai guba ya turo, ko wani abu ya yi, hannunsa ma ba zai kai inda mutum yake ba. Amma an kamar ne a jikin mutum, da mutum ya zo ai kawai shikenan, ta bayan ka zai yi abin da zai ci. Daga ko a cikin fina-finai ko a cikin irin abubuwa da aka yi na kashe-kashen shugabanni da waye da waye, da irin waɗannan hargitsin ne. Wataran kuma za a tada hargitsi, sai ku can da gudu, to wanda zai shigo ta nan kun ba shi dama. Wataran wani abin da za a ɗaukan hankalinka za a yi, sai ku yi nan bu, don kuka yi nan bu, wanda zai ɓarna shi kuma yana baya, kun ba shi space. Don an ce ka tsaya a bakin ƙofar nan, ko dan baka ga ana yi a nan kaka zo, Ta yiwa wannan ƙofar taka tana ake so a shigo, shi sa aka tada damban anan. Kana tafiya can shikenan sai a shigo ta nan. So da kan an ce tsaya nan, kai kai ne a baya, to kaka kuskura ko wani baki a gaba, kaka koma gaba, ka tsaya a bayan nan. Sannan ana tafiya ba shi shugaban ake kallo ba, jama'ar da suke zagaye ake kallo. Wai su je su tsira mana ido, ba su ga can me ake yi ba. Sannan kafin ku fito, ba dukkan ku ne gaba da za ku taru a guri ɗaya ba. Duk wata kwana sai ku sa mutum ɗaya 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 har cikin ofis. Kowace kwana sai ku aje mutum ɗaya inda mutane suke taruwa. Waɗannan su zo, shi zai fara dakatar da su kafin ma su iso. Ku tsaya, me ya faru? Shi wanda ya iya magana ne, ya iya ta'amuli da mutane. Yanzu akwai wata rana wani babban malami ya zo, wani ɗan hizba ya gujijjiga shi da Kaduna. Ya zo wani babban malami, imamin juma'a ne, ya wujijjiga shi, hantsila shi wani guri. Sai da ya koma Kaduna ya goma ya ce, aka raba kalla, na zo mu gaisa, wasu 'yan hizba suka yi sama sama da ni. Ya ce subhanallah. Ya ce amma na ba su uzuri cewa ba su sanni ba ne, kuma kai baka wayo ka gani ba, da sai kai musu magana. Kuma gaskiya sun yi aikinsu, sai dai kawai sun yi zafi da yawa. To saboda haka sai mutum an masa training ya san aikinsa wato a tsare, a dokance, sannan kuma ya san yadda zai karɓi baƙi. In ka sha kunu ka ɓata rai ka kai wa mutum duka, wani ka kore shi kenan, wani daga nan iya haɗuwar mu da shi kenan, iya rabuwar mu da shi kenan. Saboda haka in ya je caji yan hizba dukan mutane suke, kuma abin da ya gani kenan, tunda shi an dake shi shi ma. So waɗannan sai an shigar da waɗannan akhlaq a wajen aiki, hali mai kyau a wurin aiki. Mu ba 'yan sanda bane, ba soja bane, ba mu masu wa'azi ne, masu da'awa ne, masu gyara ne. So mutane kallon da suke mana ba fa suna kallon matsayin masu uniform bane, suna mana kallon malamai ne, suna mana kallon na Allah ne. Shi yasa ba wanda zai tafi wani ofis da sassafe ya zo ya ce maka bai karya ba, sai a ofishin hizba. So da shi yana ga aikin Allah kake, da haka tunda bai ci ba aikin Allah ne, ka bashi abinci. In mutum ya rasa kuɗin haya sai ya zo ya sallama a magana ce wallahi ban biya haya ba kwamanda. To yanzu ya za a ce to ya kasa ga yadda za a yi kwamanda, za ka bar ni a kore ni ne? Ka ce ba to yanzu ban karya ba ofishin wa ni? Duk duniya ofishin wa zan je ban karya ba a ce mun gato in ba ofishin ku ba? Imaninsa kenan. Saboda haka sai mu tattara mu ce in gwaje ka ci abu. Wata za ta ce ita ba ta da jari. In kuna gara nan mai dan wake ta zo, an ba ta jarin farko, ta je ta fara dan waken kafin waye har dan waken ta ta kawo min hizba. Ce malam jarin dan wake ya tsaya, ran nayi dan wake na zo, amma yan waɗannan hizba sun hana, suka ce ba za ka ci dan, suka wuji wuji da dan waken. Aka ce to yanzu ya jarin? Ta ce jari ya kare. Mujahid ce to ga 10,000 ji a ƙara. To shine aikin hizba. Aikin hizba, duniya kake nema a hizba ko lahira? To lahira kake nema sai a jihunka ya jijjiga a hizba. In kuma duniya kake nema to fa wallahi duniya ba ta samuwa a hizba sosai. Kuɗin ma babu. Sai dai in cuta za ka yi, amma kuɗin ma babu. Duk kuɗin da ko da za a ƙara hizba kuɗi bai san aikinta ba. Da gwamnati za ta ce yanzu duk wata a ba hizba miliyan 100, wallahi muna da tsarin da za mu kashe su. Duk wata a ce a ba hizba miliyan 100, wallahi muna da tsarin da za mu kashe su, ko ba a ji komai ba. Saboda muna tsuke aikin ne gwargwado abin da muke samu, amma dole a jihunmu sai ya ɗanɗana kuɗinsa. Ka shigo hizba dole kai ma a jihunka sai ka taɓa shi. So ka batun ma ana baka albashi ko ana baka wani kan ma ka kawo shi a in dan albashi ne ba wanda zai karɓi mukamin hizba a cikin. Abin da za a baka nan ga a rana ɗaya ma ka kashe shi kuma a cikin hizba. Saboda haka aikin na sadaukarwa ne, aiki ne da muke son Allah ya karɓi wannan aikin. Dan abin da ya rage wa musulunci kankanin nan kai ya mutu muna nan. Mu ci gaba da renansa, mu ci gaba da ƙarfafa shi, mu ci gaba da goya masa baya, mu ci gaba da yinsa, mu reni mutane a kai. Kuma wannan tsari da za mu kawo na ilimi a cikin koma hizba, kowa sai ya yi karatu, mai shi ya ƙara, mara shi ya yi. Ba wani ɗan hizba da zai ce shi ya gama karatu, babu shi. Kowa har mu duk makaranta za mu koma, kowa ya in ka san hadisi to koma qur'ani, in ka san qur'ani to koma fiqh, in ka san fiqh to je ka iya lissafi. Maka kowane ilimi da zai amfani hizba sai aka je ka yi shi.
Saboda haka za mu buɗe, sun kawo mana, akwai Agency for Mass Education sun kawo mana, akwai makarantu sun kawo mana tsari, University Northwest sun kawo mana tsarin wato part time, mutum zai je digiri part time, zai je diploma part time, zai je kaza. Sauran makarantu, jami'o'in da ake ta buɗewa, College of Education, legal, duk muna ta magana da su cewa a bubbuɗe. Mu kanmu muna nan muna kafa namu tsarin da za mu buɗe a duk local government, mu ɗauki masana a ci gaba da ilimantar da Hizba a karatun addini da karatun zamani. Ya zama ilimi, don ilimi yana ƙara ƙarfi a cikin ku ne, kuma ingancin ku yana ƙaruwa, darajojin ku suna ƙaruwa. A koyar da sana'o'in Hizba, su dinga yin sana'o'i. Wanda ya iya kafinta, za mu haɗa masa kafintoci. Za a yi taron kafintocin Hizba wasu lokuta. Ɗan duk kafinta da ke jihar Kano ɗan Hizba za mu tara shi. Duk mai aski ɗan Hizba da yake sana'a aski, za mu yi taron sana'o'in 'yan Hizba, kuma duk a cikin ƙarƙashin Operation Gyaran Targaɗe. Duk magina da telolin Hizba, duk wanda ya san sana'arsa tela ne, za mu kirawo 'yan Hizba teloli, mu zo mu gaya za a yi revolution a wajen ɗinki. In aka ci sa'a ma muka samu dama, za mu iya yin wani guri mu kama kantuna kamar 30 na wani da ya kawai a zuba 'yan Hizba cewa Hizba tailoring kaza kaza. Mu gaya za ku dinga ɗinki, mu ga an kai ɗan Hizba ɗinki ya ce za a karɓa gobe, ya za a yi? Sai mun ƙwace duk teloli. In muka yi wannan, sai mun ƙwace duk harkar tela. In dai kuka ɗabbaka Hizba a aikin tela, to za a ce kai kai wa ɗan Hizba. In ya ce maka ka zo ka karɓi ɗinkin ka 10 goman, kafin 10 ya ninke, ya goge, ya sa a leda, yana jiran ka. Kafin minti 5 ɗan Hizba yana jiran ka zo karɓi ɗinkin. To dama kuma babban abin da ke jawo teloli cikas, rashin cika alkawari da express da suke. Kakara ana tsakar ɗinkin ka, sai wani zai ce kai ga 10,000 a ji wannan kainawa. To aka samu ɗan Hizban da baya wani. Mu tattara magina 'yan Hizba, mu tattara kowanne sana'o'in Hizba nan, mu bunƙasa su, a bunƙasa ayyukan 'yan Hizba nan, a ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya zama sana'o'insu suna bunƙasa. Wannan zai sa ya rage kwaɗayi, ya rage wasa, ya rage sakaci, ya rage wani honorable ya zo ya ɗauke ka ya jefa ka a wani guri, ya zo ya maka asara uniform ɗinka na Hizba. Duk wannan sana'a ka ta ƙarfi, baka da buƙatar waɗannan abubuwa. Saboda haka a ci gaba da ba wannan ɓangare na provost haɗin kai, su kuma su ci gaba da tabbatar da tsarin doka da oda. Muna fata kuma Allah ya ɗaukaka hukumar Hizba, Allah ya mata albarka, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.